Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis 25 kenan ko? 25 ga watan biyu watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 22 ga watan tara shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garke a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 68, haka ne ko? Shine darasi na 68. A baya mun karanta gaɓoɓi guda biyu wanda muka ce kafin mu wuce muna sa ran mu ɗan tuntuɓi juna. Akwai neman ilimi na shari'a, akwai abin da ya dace a ɗora matasa a kai na son malamai, haka ne ko? Da kuma shugabanni mushtahidai. Son malamai kamar yadda aka sani, idan baka ce ya kau ba yana nema ya kauce. Ƙwarai kuwa muna nema mu koma kamar jam'iyyar siyasa. Yadda 'yan siyasa ke son shugabanninsu haka ake wa malamai. Akwai masu son wane, akwai masu son wane. Wannan yana daga cikin burbushin ita siyasar. Ita kuma siyasa da kake ganin ta burbushi ne daga Yahudu. Sun jefe mu da siyasa da bala'inta, sun jefe mu da shi'a da bala'insa, gazawul fikiri, wannan wancan wancan. Idan mutum bai samu dama ya karanta wannan sharrin ba, sai ya zama ma'aikacin Yahudawa ba tare da ya sani ba. Su yake wa aiki, ana murƙushe mu, ana murƙushe addini, amma bai sani ba. So in Allah ya sa ka gano haka, ɗan uwanka ya shiga wani hali, ka ƙyale shi kai, ka ci gaba da har Allah ya sa ya gane. Jama'a muna gane wannan. Amma dai tabbas malinta ta koma kamar jam'iyyar siyasa. Malinta, idan ka ga mutum yana son wani malami, sai ka ga yana son shi ne ba don yana ƙaunarsa ba, sai don yana da wani amfani da yake samu. Wannan matsala ce. Yana son shi ne ba don yana karantarwa ko mutamassiki ne da sunna ba, a'a, don yana kan wani mukami da yake buƙata ya amfani da mukamin malamin ya kai ga inda yake so. 'Yan siyasa idan suka ji kai ne shugaban malamai, shugaban ƙungiya, shugaban matasa, shugaban kaza, sai su jawo ka la hubban wala karama. Ba ƙauna ba ce, ba daraja ba, sun janyo ka ne don su taka kafaɗaka su kai inda za su. Ana ganewa? Suna yin wannan. Wannan hanya ce daga cikin hanyoyin da 'yan siyasa suke bi. Idan 'yan siyasa suka ga ahalus sunna suna shirin cin nasara, daga cikin abin da 'yan siyasa suke wa ahalus sunna, sai a jeho wani abu cikinsu sai ya tarwatsa su. Sai ka ga 'yan ahalus sunna gida-gida, wasu na zagin wasu, wasu na aibata wasu. Duk waɗannan abubuwa kawai mu kalle su ta fiskar cewa ba muna zaune ba ne haka nan, akwai wasu abubuwa da suka faɗo cikinmu. Waɗannan abubuwa Allah muke roƙo ya fahimtar da mu, mu gane su cewa ga abin da ake nufin mu da shi, ya kuma ba mu ikon gyarawa. Wasu maganganun nakan taƙaita su ne ba na yin su, ba don ba buƙatar su ba, saboda tsoron wawayen cikinmu. Wani mai wauta a cikinmu yana iya tashi ya ɗauki wata magana ya kai ta wani wuri da wata manufa. Yanzu wannan karatun idan na gama, sai ɗan siyasa ya ɗauki karatuna ya sa hoton wani, bi ma'ana wane nake zagi. Ba haka ake yi ba? Ya kamata mutum na da ƙwaƙwalwa iya gane wannan. Wallahi jama'a, na sha ganin karatuna wai ina zagin wani. Ɗan siyasa sai a ɗauki karatuna sai a haɗa da hoton wani ɗan siyasa, sai ka ga ana yaɗawa. Wanda ya haɗa ban san shi ba, wanda ya yaɗa ban san shi ba, kuma ban san ma an yi ba.
To kuma kowane malami ana masa haka. Idan Sheikh Kabiru Gombe ya yi wa'azi, sai a ɗauki hoton wani a sa cewa da shi Sheikh Kabiru Gombe yake. Idan Sheikh Abdullahi Bala Lau ya karatu, sai a ɗauki hoton wani a sa a ce da wannan yake. Idan wancan malami ya wa'azi, sai a ɗau hoton wannan a sa a ce da shi yake. Wannan abin da mutane suka ɗauko, su sani ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ka idan ka sa hoton wani ba da izininsa ba. A wannan gaba ina so in faɗi wani abu. Duk wanda ya kira ni a waya ko na kira shi a waya, sai na yi rekodin ɗin maganar ka ba da izinin ka ba, na zama maha'inci cikakke. Idan ina buƙatar rekodin maganar ka, ya kamata in gaya maka cewa zan ɗau maganar ka, ka yadda sai in ɗauka. In baka yadda ba, ba ni da hurumi in ɗauki maganar ka. An fahimci wannan? Wannan ita ce fahimta ta, kuma alhamdulillahi na taɓa sauraron Sheikh Haifan yayi wannan bayani. Kaga na samu ƙwarin gwiwa. Dama ni fahimta ta kenan. Idan mutum bai yadda ba lokacin da nake magana da kai, ko ba ta ce a wurin, bai halatta ka sa hands free tana jin magana ni da kai ba. Domin da matarka nake son magana yan kira ta, ko ba ka ba, ni kai na kira. To bai kamata ka baza bayani na a kasuwa ba. Idan za ka sa magana na a hands free, ka gaya min cewa zan sa ka a hands free, jama'a da yawa za su ji ka, ka yadda? In na ce na yadda sai ka sani. Idan ban yadda ba, baya halatta ina magana ni da kai ka sa ni a hands free. Baya halatta ina magana ni da kai ka shigo da group discussion, ka shigo da wasu mutane suna jin hiranmu. Ai ana yin haka ko? To duk baya halatta. Ko kuma ba uwa uba ka ɗau magana ta kuma ka je ka yada duk ba da izini na ba, wannan duk bai halatta ba. Idan muna fira da kai ka sa waya aljihu kana ɗaukar hiranmu, wannan bai halatta ba. Yana daga cikin yaɗa me? Yaɗa barna. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan matsala idan ba mu kiyaye ta ba, tana ci gaba da yi mana illa. Akwai wani bawan Allah daga jihar Zamfara, in zan iya tunawa ko dai sakataren malamai ne, yana dai da wani mukami a Zamfara. A lokacin da aka samu yamutsi na maganar wata ɗin nan da sallah, wannan bawan Allah ina cikin waɗanda ya kira yana tambaya cewa mecece matsayata. Kamar yadda yake faɗi, yana cikin wanda ya yarda da su. In na ce a yi sallah a aji azumi, in kuma na ce kaza, na ce a'a, abin dai da nake so da kai shine in faɗa ma fahimta ta, kai ma ka faɗi taka, mu ƙari juna. Sai muka yi ittifaƙi akan haka. Bayan mun yi haka da shi, sai ce idan na ba shi izini yana so ya ɗauki magana ta don ya zama ya samu dalili. Na ce ba damuwa, kana iya ɗaukan magana ta. Kaga wannan shine amana. So bayan ya ɗauki magana ta ɗin, ya ji daɗin wannan tattaunawa, kuma tattaunawan ta warware matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a inda yake. Ya sake neman izini na cewa in na yadda yana so ya saki wannan odiyon saura su amfana. Na ce mishi na amince ya saki odiyon kowa ya amfana. Wannan ita ce mu'amala. Ɗan uwa ne ɗan izala daga jihar Zamfara. Kaga wannan zuciya tana da kyau. Ana ganewa ko? Lalura ta sa zan faɗi wani abu, amma babin lalura, dan wani abin sai an yi misali. Wannan ai na faɗi irin alkhairin da ya dan mu koyi. Bari in kawo mana akasi da illa, ba zan ambaci suna ba. Ɗaya daga cikin alarammominmu a nan Abuja, idan kun lura da cece kucen da ake yi a Facebook, wasu ku duk sun gani. Wani wanda ba ɗan izala ba kuma bai sanni ba, ya buɗe baki ya ce shi ya sha jin wa'azina, wannan karatun ne kaɗai bai gamsu da shi ba. Ya yi adalci ko bai ba? Duk abin da nake yi alkhairi ake yadawa. Wannan alaramman sai yake mashi kwamen cewa tun da na zo Abuja matsala nake yadawa. Alaramman izala, in na ce mana muna da matsalar tarbiyya, ce mun zagi ƙungiya ko mun zagi abin nan, alaramman mu na jiha. Shi yasa na aje abin a matsayin dalili. Abin da yake tun da na zo Abuja sama da shekara 15, karantarwa islamiyya, majalisin karatu, duka matsala ce nake yadawa. Sai wani irin wannan maganan ta sake tasowa, sai ya ma wani comment cewa suna ma aiki a kaina don ƙungiyar izala ta gaida za ta yi waje da ni ko ta gaida za ta yi da ni. Wannan ba abin dariya ba ne, ku daina ɗauka abin dariya. Yanzu misali wanda za a ce maka shine sakataren malamanku a jiha, sakataren malamai a jiha, a ce ɗaya daga cikin alaramomi yana iya yi mashi haka, shin tafiyar mu akwai biyayya, akwai tarbiyya ciki? Wannan shine abin da nake so in cire muku a zuciya. Wasu ke ganin kamar ana yaban 'yan ɗariƙa ne. Idan yanzu zan kawo misalin su ɗin, da wuya a samu haka cikin su. Ana ganewa? Yanzu ba ni ya tozarta ba, ya kwance mana zani a kasuwa. Kuna ganewa? Ya kwance mana zani a ina?
A kasuwa. Sheikh Abdullahi Balalau, Allah ya saka masa da alkhairi. Wallahi jama'a, shi yasa idan Allah ya sa zuciyar mutum tana da kyau, sai Allah ya ɗora shi akan abin da yake mai kyau. Shugaba daga cikin waɗanda suke ɗauka su ce an ce, suka ɗauki maganganu aka tura wa shugaba ya saurara. Shugaba na ƙasa da ya tashi sai ce ma Malam Ibrahim ga abin da aka ce a kanka, ya kuma ban dama na yi magana. Bayan na yi magana ya ce to Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna jin daɗin ƙoƙarin da ake yi, amma in an zo misali a ce kaza a bar kaza, a faɗi kaza, wannan ba shi ba ne uba, ba shi ba ne jagora. Ba abin da ya fi bani sha'awa cikin maganar shugaba sai yadda shugaba yake gwada a kalamansa da bayanansa, yana gwada ƙauna gare ni 100%, kuma yana ƙarfafa gwiwa ta 100%. Kenan shugaban ya gamsu cewa ana ƙoƙarin yin amfani ne aka yi kuskure, amma nan gaba ga abin da za a ce. Jama'a kuna fahimtar wannan? To wannan shine kyawun zuciya. Idan kana da kyawun zuciya, Allah zai baka dama ka yi abin da ya dace. Don haka muna roƙon Allah shugaba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya ƙarfafe shi, ya tsare shi daga dukkan sharri. Bayan wannan mu sani cewa Sheikh Abdullahi Balalau wasu bayanan ba ma son faɗi mutum yana da rai, mun fi son mu taƙaita su sai idan ba rayuwar shi, in mu muna da rai mu faɗi wasu abubuwa a kansa, amma lalura takan sa mu faɗi wasu abubuwa. Sheikh Abdullahi Balalau lokacin da ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya, daga cikin abin da shugaba ya yi na hikima, shugaba ya kawo tsarin duk wanda ba ɗan izala ba, ko yana ƙyamar izala, ko yana nesa da izala, shugaba ya shigo da shi. Har yau kowa yana alfahari ya ce shi ɗan izala ne. Haka ne ko ba haka ba? Daga cikin 'yan uwa akwai marigayi Sheikh Albanin Zaria, wanda yakan zo mimbarin izala, ya zo ya yi bayani, ya yi maganganu na alkhairi. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya yafe masa. Sakamakon kyakkyawan mu'amalar shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, wasu bayan Allah da yawa da ake musu kallon 'yan adawa ne na izala, shugaba ya shigo da su, duniya ta shaida cewa Sheikh Abdullahi Balalau ba ya da manufa sai ta haɗa kan ahalus sunna Afirka. Jama'a muna gane wannan? Wannan ita ce manufar shugaba, kuma mun ga wannan a ƙasa, saboda ayyukan da shugaba yake banda na zahiri, akwai abin da yake a ƙasa. Ko da malami baya intima'i zuwa ga izala, bai ce shi ɗan izala ba ne, amma dai yana sunna, idan ya shiga wata matsala shugaba sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Jama'a wannan shine jagoranci, wannan shine shugabanci, kuma shine riƙe amanan mutane. Jama'a muna gane wannan? In dai kai ahlus sunna ne, in dai kai sunna kake yi, to duk abin da ka gani Sheikh Abdullahi Balalau bai maka ba, wallahi ya fi ƙarfinsa ne. Yanayi ya tabbatar da wannan, aikin ka yake tabbatar da kai wane ne. Jama'a ko muna fahimta? Mu kiyaye kanmu, mu kuma kalla. Shi yasa aka kulla maka babi na son malamai da kuma girmama su. Son malamai da me? Da girmama su. Idan kana da matsala da wani malami, ka gane bambancin matsalar ka da shi don kawai ranka a ra'ayinka bai maka ba, ko ba haka ba ne, da kuma matsalar ka da ainihin addini. Akwai abin da addini ya shafa, akwai wanda taɓa mutuncinsa ma taɓa mutuncin addini ne. Shine abubuwan da muke gaya wa juna. Kuma kamar yadda na sha faɗa muku, daga cikin ku waɗanda suka yi wakilci a nan lokacin da za a ci gaba da wannan karatu karo na biyu, nake gaya muku cewa wannan littafin a canja shi, saboda ba littafi ba ne da za a kwashe yadda ake so. Waɗanda suke nan na faɗi wannan sun sani. Na ce tun da littafin ba ni ne matsala ba, ina son ku bari in sa littafin alwala da sallah ba kare bin da mu. Ana ganewa? Littafin alwala da sallah da wuya mai faɗa da ku. In dai littafi ne na alwala, babin alwala, babin tsarki, ba faɗa, mun zauna lafiya. Ko a sa wani littafi na tarihi, shi ma ba me ba faɗa. Amma littafin tarbiyya wanda zai ce nan da kai ba nan bace hanya, dawo kai nan, malam sai ranka ya ɓaci, sai raina ya ɓaci. In dai tarbiyya za a yi, shi yasa a karatu nakan ce in ba munafunta juna za mu yi ba, in za mu yi wa juna mai adalci, in za mu haɗa wa juna mai gaskiya, sai mun ɓata juna rai. Amma in muka yi haƙuri muka sha da ɗaci, to abin da zai haifar na sakamako mai kyau ne. Ai ina jin na faɗi wannan. Wannan littafin da kuke gani na tarbiyya ba daɗin shi nake ji ba. Ana fahimta? Wallahi ba daɗin shi nake ji ba. Ina karatun Fannin ta'amul baina zawjaini a nan kusa da ku, tsarin zamantakewa aure. Akwai wanda ya kira ni ya ce ai kai ba karatu kake ba, comedy kake yi. Ban faɗa comedy. Kuma shi da an jima zai ce kana zafi. Nan kuma ka yi karatu da wasa da dariya. Zamantakewa aure me ake so? Ana son a kowane karatu na da tsarinsa. Tafsiri kai ka san magana Allah kake, dole ka gyara zama ka natsu. Akwai abin da ka san karatun nahawu kake, akwai abin da ka san karatun luga kake, akwai abin da ka san karatun aure kake yi, akwai abin da ka san me kake karantawa. Dole ka san aƙida ake magana a nan. Jama'a muna gane wannan? Haka matasanmu na ɓangaren mu Ahlus sunna, mutum zai fito ya faɗi wata magana ɗanyen magana, wanda wannan magana mutum zai maimaita ta a gaban Allah. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wani abin lalura karatu ke kawowa in faɗi ya wuce. Daga cikin waɗanda suke munanan maganganu misali a kaina, daga abin da ya bani samun nasara, akwai waɗanda ne magana da su ina ganin sun wuce su yi haka, sai ne magana da su ta private. Ana ganewa? Wani sai ya ji kunya ya dawo yana bada haƙuri. Ɗan uwanka ne Ahlus sunna. Don haka ya jama'a, abin da nake so in abin nan ɗinmu akai shine muna karatu ne mu kanmu muke mawa. Haka ne? Idan Allah ya sa wannan karatun ya fita wasu mutane har suka amfana, haka Allah ya so. Amma ba su ake wa karatun ba, ku ake wa karatun. Jama'a muna gane wannan? Sannan idan wani ya ji karatun da shi ake, to ba za mu ce ba da shi muke ba. A dole ai na ga da shi muke, ko ba haka ba? Domin karatu ne. Sai dai babu dole ka ɗauki karatun, babu dole sai ka yi aiki da abin da aka faɗa. Amma dai karatu an yi shi. Allah ya gyara zukatanmu. Lallai ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a muna buƙatar yin wannan karatun sosai, mu fahimce shi sosai, mu kuma gyara halinmu. Ana ganewa? Idan zan zo in zauna a kujeran nan, kowa in ce to wane kai ka taɓa cewa kaza akan wani, kai ma wane kaza ka ce akan wani, kai ma wane kaza ka ce akan wani, abin zai yi daɗi? To amma da yawan ku kun san me nake faɗa muku. Idan mutum ya zo ya ce min wane yayi kaza, wane kaza ne, baya yin kaza, daga cikin abin da nake yawan maimaitawa, ka yi haƙuri da shi, wurin addini ne ya haɗa ku. Wanda kuka san haka kun san magana da nake faɗa. Ka yi haƙuri da ɗan uwanka, wurin addini ne ya haɗa ku. Yanzu haka ni ma ina saba maka ban sani ba, kuma ina saba mai ban sani ba, yadda shi ma ya saba ma kila ma bai sani ba, in kuma ya sani ka yafe mai. Idan mun san ƙalubalen da ke gabanmu, waɗannan ƙananan abubuwan ba za mu tsaya yin su ba. Da mun san abin da ke tunkarar mu, irin sharrin da ake ƙulla mana a ƙasa, da matsalar da muke ciki, malam, da mun santa wani abun da ba mu tsaya mun yi shi ba. Da ba mu tsaya mun yi shi ba. Akwai abin da ko dai kwakwalen mutane bai kai ya ɗauke shi ba, ko kuma dai wani dalili. Akwai ɗan uwa muna tattauna daga Sudan yau kwana 2 ko 3, mun yi maganganu da shi da dama. Daga cikin maganganun da muke yi, wai al'umman nan ta san abin da ake nufi da ita? Al'ummar da ta san abin da ake nufi da ita, to ba haka za ka ganta ba. Akwai abin da na sha jin manyan malamai suna faɗi a Najeriya, daga ciki 'yan shi'a sun fi mu tsari. An fahimta ai? Sun fi mu tsari. Ko akwai mai ja? In akwai mai ja ya ɗaga hannu in gaya mai dalili. Eh? Tsari nake magana, ba aƙida ba. Kar ka je ka kai ni gaba. Yawwa, ai ka san akwai 'yan jira. To mu ba sai ka jira ba, kuskuren mu a fili yake. A karatun nan na sha gaya muku, kuma ba wani tawalu'u ba ne. Yau inda Allah zai hore mani in ga ina da ci da sha da hali wadace da ba zan sake buƙatar komi ba, na gwammace in kaka littafai na koma makaranta. Domin can ne kullum ake karatu ina karuwa. Amma a nan gurin ina ma majalisin yake? Eh? A ina majalisi yake inda ake littafi 15 a rana kacal? Majalisin da ake littafi 15, gobe kuma a sake yin su, jibi a sake yin su kacal. A nan kusa dai akwai shi? A kila akwai a Garki, ba zan ce babu ba. A zaure nake magana, zauren da ake littafi 15.
To gabata malam, ban san adadin littafin da ake a rana ba, banda na karatun makaranta akwai na abin nan. Ashe kaga wanda ya baro wannan ya taho cirani, jarabawa ce ta same mu. Mu fa ba malinta ya kawo mu garin nan ba, na faɗa muku wannan ba ɗaya ba biyu ba. Kar mutum ya ga wani kuskure namu ya ga kamar ya samu dalili. Mu ba malinta ya kawo mu nan ba, dan cirani ne. Cirani na zo, Allah ya sani cirani ya kawo ni. Kuma wannan ciranin har yanzu dan cirani nake. Amma mun samu kanmu dole sai mun yi karatu. Madadin mu yi ciranin kaɗai sai muka haɗa da me? Da karatu. Amma ba malamai ba ne wanda mun cancanci malinta. Aka zo aka ce to wannan ka zama malam, je can ka buɗe. Akwai wanda aka ce ma haka? Wani ma a garin nan ya zama ustazu. Sannan dangane da abubuwan da kuke gani muke ɗan abin nan, akwai masu kiran mu suna ɗora mu akan saiti, suna gaya mana kuma da kyakkyawan niyya cewa ku gyara karatunku. In ka kalli mutanen gabanka ba kowa ba ne ɗan izala. Ana ganewa? Mutanen gabanka wani ya zo ne ya ji me ake faɗi. Idan kalamai suka fito da kyau, ba a ci mutuncinsa ba, ba a ci mutuncin malaminsa ba, aka koya mai karatu, in Allah ya sa rabonmu ne sai wata ran ya zama ɗan agajinmu. Kila a cikin kuna akwai wanda da ɗan agaji ne yana faɗa da mu, yanzu ɗan agajinmu ne. Kila za a samu. Eh? To kaga ba cin mutuncin shi yasa ya taho ba. Me ya kawo shi? Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Jama'a muna gane wannan. Akwai waɗanda za mu yi karatu bayan Allah su kira su ce kaza da kaza aka ce zai fi. To wa'annan su ne abokan aiki ko masu taimakawa mutum. Domin almu'minu mir'atu akhi, malam karatu aka yake? Mumini shine me ake cewa madubi, kaman miro na dan uwansa. Kai kana ganin aibuna, ni ina ganin me? Aibunka. Kana haska min, ina me? Ina haska maka. In don Allah muke kenan. In ko ba don Allah muke ba, so kake ka ga bayana, to ka ga bayana, kai ma wani zai ga bayanka. Ko ba haka take ba? Idan so kake sai ka gano abin da na yi zalla ka ci mutunci na, to kai ma wani zai ci mutuncinka. Ba haka abin yake ba? To wannan ba shine abin da muke koyarwa. Me muke koyarwa? Tarbiyya. Shi yasa me ya dace a ɗora matasa akai. Wannan na farko kenan. Gaba ta gaba da zan ɗan yi magana akai shine tambayoyi da aka ce za a yi akan taqalidul a'ama. Wanda ya sani zai ɗaga hannu ne. To kaji, taqalidul a'ama, to dai sai idan mutum ya shiga wani yanayi sannan zai yi shi. Haka ne? Wani irin yanayi zai sa mutum ya taqalidul a'ama? In ka san ɗaya ka ɗaga hannu. Na mala. Allazi la qudrata lahu ala al-fahmi aslan. Ka ce littafin kuka haddace. Kawo guda ɗaya.
Ni zan kawo da Hausa, malam.
Eh, kawo da Hausa a ƙwarai kuwa.
Matsi na hakika.
Matsi na hakika, tsaya nan. Matsi na hakika ba matsin da ka ga dama ba. Ba matsin da ka ga dama, ka matsu matsi na hakika sai ya sa ka zama kana koyi da wani malami da duk abin da ka ga yayi sai kai koyi. Mutum biyu kenan. Na'am. Idan mutum yana da raunin fahimta, baya iya riƙe karatu, wannan na sa shi yayi taqalidul a'ama. Ko ba haka ba? Ya tabin wani a makauce saboda shi baya iya fahimtar karatu. Uku kenan ko? To yana daga ciki. Allah shiga tumala.
Wanda ya shiga musulunci bai san komai ba a ciki.
Eh, wanda dai bai san komi ba a musulunci, to don haka ya iya koyi da wanda suka daɗe a musuluncin aitayi. Wannan gaba ce. Akwai ƙari? Na'am, a dai daga hannu kawai, ai ana gani.
Wanda ya kasance yana koyan ilimi a wurin malami, sai zamanto ilimin da yake fahimta a wurin shi kamar ya gaza.
Eh, yana ɗauka, wato dai yana ɗauka kaɗan kaɗan amma bai kai gaci ba, to ya yi daidai. Mutum nawa suka amsa a nan? Eh, mutum a wanda suka amsa tambaya a nan dai nake magana, to a ba su littafin nan. Eh, wanda suka amsa nan mutum nawa? Uku. A ba su littafi ɗaya ɗaya. Sun samu littafi. Wannan littafai da kuka gani amana ce daga cikin amanoni. An fahimta ko? Wani ɗan uwa ya rubuta tarihin Sheikh Usman ibn Fodiyo da waɗanda suke gwamnoninsa da ministocinsa. A taƙaice yanda za a wayar da kanmu. Wanda ya ba da wannan littafi zuwa gare mu shine babban malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ana ganewa ko? Ya ba da kofi 50 ta hannuna.
Kuma alhamdulillah na ci gaba da ba 'yan uwa, saboda so muke a karanta a fahimtar da mutane irin mummunan manufa da irin su Jaruma Hausa da ƙungiyoyin kafirai maƙiya Allah suke ƙoƙarin su bakanta ko su fente Shehu Usmanu. So sai ya zamanto Allah ya tona asirinsu, an gane su. To Allah ta'ala ya taimake mu. Daga ciki akwai wanda shi yana iya koyan ilimi, zai iya koya, amma kuma yana taqalidul a'ma. Me yasa?
A ciki a wato tahiratun.
Na'am.
Malam yana da ilimi amma kuma yana bin malami a makance.
Eh, abin da ake cewa wato yana da ikon neman ilimin, eh, amma me ya hana shi ya nemi ilimin ya koma yana bin malami a makance? Me dalilin?
Son zuciya malam.
Baya fahimta, ba makamtaccen zuciya ba, manufa ta daban. Duk wannan cinka ake karatun shine al-mufrid, wanda ya sakaci. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, Allah ya bashi basira, Allah ya bashi lokaci, yana iya neman ilimin addini ya san addini. Ana fahimta? Yana iyawa, amma saboda sakaci bai yi ba, to sai a waye gari yana bin wani malami a makance. An fahimta ai? A makance yana da dama, amma ga abin da ya yi. Ai sai ku ce ni ba ban littafi ɗaya, ko ba haka ba? Yawa, tunda ni ma na ba da amsa guda, sai a ban littafi. Eh, akwai kuma wani wanda abin da ya sa yake takalidul a'ama, akwai abin da yake bi. Kai, wanda zai kalli littafi, kada wanda ya kalli littafi. Jama'a a motsa. Ya ƙara wa kansa ilimi, ya yi ƙoƙari. Na'am. Mai bin mazhaba ya yi ƙoƙari. Mai bin mazhaba ka kamo hanya, eh, amma sai kai da gaske ka kai, a yi ƙoƙari. Jama'a muna ganewa? Kuje wa'annan abubuwan da kuke gani yana da kyau a ce wannan fa a darasi ɗaya ne ake wannan tambaya. Ina duk karatun da muka yi baya inda za a jaraba a kai? Kuma duk nan fa ana magana littafi ne ƙwara ɗaya mai mujalladi guda. Na'am. Malam za a ƙoƙarta ne? Waye zai ƙoƙarta? To malam, tun da ka kamo hanya ka zo rabi gashi. Eh, waye zai ƙara? Na'am.
Malam, misali sai ka ga ga wani muhimmin fage na rayuwa, amma almajirai Ahlus sunna salafiyun duk sun tattare sun koma kawai suna ta karatun addini ne, musamman a digital era da muka shiga.
Na'am.
To sai ka ga to ka bi su ka tare da su.
Eh. Eh.
Kai kuma kana ganin ga wancan muhimmin digitalization ɗin.
Na'am.
Goma da kai ka je can ka riƙe musu nan gurin kafin su kuma su farka lokacin kai kuma ka riga ka tafi.
Eh. Na'am. Eh. To wannan ƙoƙari ne, wato hangen nesa ne, kuma ko dan dogon bayanin nan da kai ya kamata a bashi littafi. Eh, amma akwai amsa ɗaya har yanzu ina neman ta nan kusa kuwa, ga ta nan kowa na iya samun wannan. Daga cikin mutumin da yake ainihin taqalidul a'ma shine mutumin da ga nan ƙarshe wal muqaddimu ara'ar rijal, wanda yake rinjayar da, shine ce mai bin mazhaba, nace ya kama hanya, mai rinjayar da maganganun wasu mutane akan na annabi, ko ba haka ba? Ga abin da annabi ya ce, amma sai ya rinjayar da muqaddimu ara'ar rijal, wanda yake gabatar da maganganun wasu akan maganganun annabi. Haka ne ko? Eh, an ba shi ai, to ya huta. Eh, ba fa ci gaba za a yi ba, sai an yi jarabawa waɗannan littafan da kuke gani. Eh, yawa, dattijan nan za a ba sai an musu jaraba ba. Ba malam ɗaya. Akwai malam dattijo nan bai zo ba ko? To saura za a ga yadda za a yi. Yadda muka so a kawo littafin a karantar da shi, amma dai ala ayi hal mun san in ya zo wajen hannun yan uwa, kowa mai isar da sako ne a cikin ku. Duk abin da Allah ya sa ka gane a nan, ka isar da shi ga wani. Ana ganewa? Aiki ya yi mana yawa, sai mun yi na yaran naku division of labor. Eh, ina wannan bature kwana biyu ban gan shi, ko ya tafiya? Eh, to Lalle kwana biyu. So ala ayi hal, wa'annan abubuwa suna cikin abubuwa mai karatu na 68 inda za mu ci gaba ko abubuwan za mu ajiye haka nan kafin mu dawo can. Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslim, yana daga cikin abin da ya dace a tarbiyyantar da matashi musulmi a kansa ta'azimu hurumatil musulmi. Ku duba maganar nan jama'a. Kowane matashi a koya mushi wato mutunta musulmi, a koya masa me? Wato mutunta musulmi, mutuncin musulmi. Hurumat. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana wurare da dama. Daga ciki Allah ya yi magana akan waɗanda suke cutar da masu imani. Bayan Allah ya bayani akan wallazina yu'dhuna nabiyya ko da sauransu, to sai Allah yake cewa wallazina yu'dhuna almu'minuna bighairi maktasabu, waɗanda suke cutar da masu imani ba wani laifi suka yi masu ba, bi gairi maktasabu, babu wani laifin da suka yi masu, babu laifin tsaye, babu na zaune. Wannan aya akan wa take aiki? Akan Kirista ko akan mu? Eh? Akan mu, akan mu, mu kuma ga akan mu gaskiya. Waɗanda suke cutar da masu imani bi gairi maktasabu, babu abin da suka yi musu, menene hukuncin su? Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Muna ganewa? To ana so in matashi yana hannunka ka koya masa abubuwa kamar haka. Ka koya masa ta'azimu hurumatul musulmi, ya iya tsare sanin darajar musulmi dan uwansa. Duk wanda aka ce wannan musulmi ne, to kare shi wajibinka ne. To kaji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullul muslimi alal muslim haram. Kowane musulmi a wurin ɗan uwansa musulmi ya ce haramun ne. Damuhu, jininsa, ka zubar da jininsa haramun ne. Wa maluhu, ka salwantar da dukiyarsa haramun ne. Sannan daga ƙarshe wa irduhu, ka fasa mutuncinsa, ka lalata mutuncinsa haramun ne. Wane ne muka bari a ciki? Waɗanda suke zubar da jinin musulmi tun daga Boko Haram zuwa 'yan bandit, shin waɗannan mutane musulmi ne ko ba musulmi ba ne? A yanda suka faɗa fa, ku gane abin, sun ce su wane ne su? Musulmai ne. Yau da wasu mutane suka zo daga Anambra, ana ganewa, ko Delta, ko wani garin da ba na musulmi ba, sai a ce suna kashe musulmi. Amma suwa ke kashe musulmi yanzu a yankin arewacin Najeriya? Musulmai ne suke kashe 'yan uwansa musulmi. Bayan manzanmu Annabi Muhammad ya ce jinin musulmi haramun ne musulmi ya zubar da shi ta hanyar ji masa rauni, ta hanyar yi masa lahani, ta hanyar yin duk wani abin da zai sa jininsa ya tsilala, wannan haramun ne. Kenan dole ka kare jinin wa ɗan uwanka musulmi. To sai na biyu, dukiyan musulmi. Wannan muna buƙatar dogon bayani in dai mun fahimci karatun baya. Ɗan kasuwa in bai cuce ka ba hankalinsa bai kwanta ba. Haka ne? Ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, mutum ya karɓo bashin kayan wani, ya zo ya sai da kayan ya ci riba, ya hana shi uwar kuɗin har sai wancan ya karye. Ba haka muke ba? A bashi kaya a rufa masa asiri don ya zo ya sayar, ya ɗauki ribar ya kai uwar kuɗi a sake bashi wani ko sai dai ya je a ƙaro masa ba uwar kuɗi. Wani zai je kasuwa ya siyo mota, za a riƙa ba da balance sai an shekara 3 ko 5 ma kafin kuɗin motar ya fita. Amma da wanda ya fara sai ya ga ai bai dace mai mota ya samu kuɗi ba, shi ya kamata ya samu kuɗi. Da haka in yau aka ce an samu iya kuɗin balance, sai ya buƙata gaban shi, sai ya ƙyale mai motar. Idan mutum yana da gida ya kashe kuɗinsa ya gina gida, wane zo ka yi haya duk shekara ka bani kaza, malam sai makwabta sun ji suna rigima akan wannan kuɗin. Haka ne? Duk wata hanya da za mu fito da shi, mun fito da shi don cin wato dukiyar juna, wanda Allah ya hana mu, ya ce kar ku ci dukiyar juna da mai da barna. To sai irduhu, Mutuncin musulmi. Ina ga wannan ai ba sai magana ba. Eh? Akwai abin da muka fi aikata fiye da wannan? Cin mutuncin juna. Ya za ka yi a daina ganin mutuncin wane? Wai muna sunna muna gulma? Muna sunna muna gulma? Mun ce mu ahalus sunna ne, amma muna gulmar juna, muna gibar juna, muna cin mutuncin juna, ba dare ba rana. Yanzu don Allah idan aka wuce wannan ba a gaya mana ba an yi karatun addini? Eh? Don me muka zauna nan? Saboda albarkacin zamanmu a nan Allah sai ya tausaya ba mu iko mu gyara. Ahalus sunna nawa suke haɗuwa ba su yi maganan wani ba. Ni fa karatun nan ba 'yan bidi'a nake muwa ba. Idan ma misali wannan karatun da nake yi 'yan ɗariƙa sun ɗauka sun sa a shafinsu, ni ban sa su ba, kuma ba dan su nake yi ba, kuma ba su ne gabana ba. Ina muku magana ne ku da nake wa karatu. Ai ba masallacin 'yan ɗariƙa na je, ko nan masallacin ɗariƙa ne? Masallacin me nan? Masallaci ne na Ahlus sunna na 'yan izala. Sai muka ce mu zauna mu koya wa kanmu me? Tarbiyya. Haka aka yi? To a gaya mu gaya wa juna ko mu bari? Eh? Halinmu ne wa mu wa mu. Mutum ya je inda ake ganin mutuncin wane ya soke mutuncinsa, ya tabbatar an daina mai ganin mutuncinsa. Ana ganewa? Wannan karatun da nake yanzu daga nesa na zo don a yi shi, da yawan ku daga nesa kuka zo don sauraron sa. Da za a ce karatun nan a matsayina na mutum ba annabi ba an samu kuskure a ciki, to dama ce ta wani ya fito kafafen watsa labarai ci mutuncinka, ya nuna cewa kai jahili ne baka iya ba. Ana ganewa ai. Ina ga malam menene ya faru wani lokaci wajen malam, wane ne ya sukuta baki wata magana mutum ɗaya, me kalmar da ya faɗa? Malam na magana kan masu zagin makaranta ko?
Yana magana kan matsalar da aka samu ta ya saki fatawa wani ya je ya dinga mai raddi.
Jamil, na san malam da wannan. An taɓa yin na taɓa gaya muku wannan. Aka yi wa malam raddi akan niƙabi. Ko? Da aka yi wa malamin mu raddi akan niƙabi, shi dai huɗu ba yayi makanatul hijab, matsayin hijabi. Yayi bayani da dalilai akan matsayin hijabi da niƙabi. Ya ce shi fahimtarsa ya goyi bayan malaman da suka ce niƙabi wajibi ne. Yana kan fahimta, kuma a haka ya tafi, kuma a haka yake gina ɗalibansa. Bai ce shi yana da fahimta ba, a'a, ya ɗauki fahimtar malaman da suka ce wajibi ne, musamman lura da fitina da muke ciki a yanzu na ainihin abin ɗin mata. Sai aka samu wasu mutane sai suka yi taiwa malam raddi. Yanzu wannan matsalar idan ba ta yi musu ba, ai suna iya zuwa makaranta su zauna da shi, ko ba haka ba? Da Ahlus sunna da Ahlus sunna, ba 'yan ɗariƙa ne suka yi wa malam raddi akan niƙabi ba, Ahlus sunna ne, kuma raddi a gaban ɗalibansu, kuma raddin a gaban ɗalibansu irin na cin mutunci, bi ma'ana su tozartar da shi a gaban ɗalibansu cewa bai yi bincike ba, shi su ne suka yi bincike suka gano karatun da shi bai gano ba, don haka bari su nuna wa duniya bai iya ba. To kaga mu a matsayinmu na almajiransa dole ranmu zai ɓaci ɗabi'atan. Sai muka ga cewa to tunda magana ce ta karatu, mu ma ɗan abin da muke da shi bari mu je mu tattara hujjoji mu maida ma waɗancan raddi. Ni ina cikin wanda ya kalle ne ce dama ka zama malami ban sani ba. Ce to ku je ku yi raddin. Wannan shekaru ban manta, ya ce ku je ku yi raddin. Yanzu kai nan malaman addini manya-manyan malamai ku ne za ku yi musu raddi, manyan malamai makaranta. Yanzu wannan hana mu da ya yi, taimakon mu ya yi ko halakar da mu ya yi? Taimakon mu yayi. Da mun ɗauki wannan ɗabi'ar in muka fasa muka game, to ci gaba za mu yi. Ana ganewa? Yanzu kenan za mu daina karatu mu koma mai faɗa da malamai da aibata su. Sai Allah ya sa sai ya hana mu wannan tarbiyya da ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma da bai yi magana ba, yanzu matsalar ta wuce. Waɗanda suka yi raddin matansu da 'ya'yansu ba su yawo ba niƙabi. An gane ai?
Kuma na ce malam ya girmama su kuma a fuskan ku ya ce manyan malamai manyan.
Ai a wurinmu cewa yanzu ku yana nuna, to ya ce mun yaushe bai san na zama malami ba. Ai kaga ko ƙaramin yaro ne ai ka san gatse. Ce ai ban san ka zama malami ba. Yanzu kai nan har kayi karatun da za ka yi raddi, raddin ma ga malamai. To wannan tsawatawa ce yayi. Kuma da mun ɗauki wannan ɗabi'a, ina muku maganan nan insha Allahu bata gaza shekara 20 ba. Kun ga ko ai tafiya tana da tsawo.
Tunda zai zama yara ne ƙanana mu ya hana. Wannan ya faru a gaban malam gashi. Ana magana akan waɗanda suka ji karatun da malam ya yi. Sheikh Ahmad Adam Algarkawi ya yi karatu, aka samu yadda ake samun fitsara da tsageranci ko sai aka samu irin wannan fitsara, sai aka je aka yi malam raddi. Da aka yi malam raddi, cikin bayanansa sai yake cewa wannan raddin da aka yi da kaza yana ƙoƙarin kora abin cewa kada kowa ya damu, a ci gaba da mai karatu. Sai wani ya ce ai su wane ne, haka ne ko? Ai koran nan da sai da ya gwammace da bai zo makaranta ba, da malam ya hau wuyansa. Ba shi ba, wani ma ba zai ƙara cewa su wane ba ne. Idan da mun yi abin da ya kamata, mu bai kamata ma a ji sunan wani a bakinmu ba, sunansa ma mun kama. Ana ganewa ai, kowa zai ja bakinsa yi me shiru. Jama'a muna ganewa? Kuma a lokacin da aka zo ana cin mutuncin wani ɗan uwanka musulmi kana taimakawa, radda aka dawo kanka za ka gane cewa aikin da kai mara kyau ne. Kuma idan ka koya wa ɗalibanka aibata mutane da cin mutuncinsu da wautar da su da jahiltar da su, to tsakani ga Allah kanka za su dawo wata rana. Ana ganewa? Wasu abubuwan idan muka yi bayani sai a murɗa bayanin ko a ce kaza kaza ne, amma yakan zama dole sai an yi bayani. Zan ba ku ɗan ƙaramin misali a babin lalura. Lalura ke sa ina yin misali, domin lalura takan sa ka yi misali don a gane ne. Fatawa da aka yi kwanan nan, idan an saki mace da ciki bata saku ba, da yawa duk kun ji. Eh? Wanda ya wannan fatawa mun san ba daga cikinmu yake ba, yana ɗaya ɓangaren ne, ba sai na yi wani ambata ba. Ni ga fahimta ta, tunda yana da daraja wurin mutanensa, ai kaga wannan duk mai karatu ɗalibi ya san kuskure ne, ba daidai ba ne, ganganci ne ka saki irin wannan fatawa ka ce bata saku ba, ba daidai ba ne. Amma ga fahimta ta ana iya samun shi a gida, kuma ana iya buga mashi waya, shi ma sai ya fi ganin mutuncinmu. Sai ga ɗalibanmu na ahlus sunna sun sami a gida, gabata malam mun zo mu gaishe ka ne, kuma mun ji bayani da kuka yi a wajen karatu, kun ce kaza kun ce kaza, gabata malam, to wannan kuma ga abubuwan da aka ce, ya maganar nan take malam, ko za a duba ta? Ana ganewa ai. Wallahi ba ku ba, ƙungiyar kuma sai ya ga darajarta, malaman ku ya san sun ba ku tarbiyya. Jama'a muna fahimta? Amma idan na zo misali na ce kun ji an yi kaza, jahili ne, wawa ne, bai iya ba, ina ganin daga radda na faɗa haka to za ku mun kabbara, ku za ku mun kabbara tunda na ci mutuncin wani. Amma kuma almajiransa ko me na faɗa dukkan shi ba za su kalle shi ba. Ban san ko kun bayyance ni ba jama'a, a yi haƙuri, ni fahimta ta kenan. In dai akwai hanyar da za a kai wa mutum gyara ba sai an ci mutuncinsa wurin kai ko mataka kake faɗa gaban 'ya'yanta, yana daga cikin abin da ya dace. Mataka kai mata faɗa gaban 'ya'yanta, akwai girmamawa? Ana ganewa jama'a? Komai yana da lokacinsa, yana da tsari. So wannan shine abin da muke so a koya a fagen ilimi, a babi na nasiha, a babi na lurar da juna, ba babi na sai mun ci mutuncin juna ba. Idan kuma muna ganin waccan ita ce hanya mai ɓullewa, to yadda muke ji da fitsara ana nan ana haihuwa 'ya'ya fitsararru, kuma za su biyo ta kanmu, ko ba shine ba? Ana nan ana haihuwa 'ya'ya kuma za su zo su same mu, kuma abin da ba mu yi tsammani ba to shine zai zo faru da mu. So don haka dai in ka tattara bayani, kada ka kuskura a same ka wurin cin mutuncin ɗan uwanka musulmi don yayi wani kuskure. Yawwa, bare ma a lokacin da za ka mai wannan gyaran a samu nau'i na izgili, ko ba haka ba? Kana faɗin kalmomi a kansa na izgili don jahiltar da mutum, kaga izgili ne. Kana jahiltar da wane, a lokacin da kake jahiltar da wane kana gwada wa mutane iliminka, ko ba haka ba? Jahiltar da wane kana gwada wa mutane kai masani ne, wane jahili ne, wannan izgili ne. Kuma Allah ta'ala ce ya yi wallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu mutane su ma wasu izgili, sai ce asa an yakunu khairan minhum. Waɗannan da ake wa izgilancin suna iya zuwa su na alheri wajen imani da addini da riko da sunna. Sai ce wala nisa'un min nisa'in, kada wasu mata su wa wasu mata izgili. Allah bai gaya mana wannan ba? Ba doka bace a cikin addinin mu, ko ita ba addini bace? Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya san an yi wani, in dai za a ce wane ya yi kuskure, babu wata hanya da za a bi sai an tozarta shi, to ba mu kamo hanya mai bullewa ba.
In ma ya tabbata kuskuren, wani abun ma ba kuskuren ba ne, so ake a murɗa shi sai ya zama kuskuren dole. Allah ka gyara zukatanmu. Don haka muna karatun tarbiyya, karatu ne ba mai daɗi ba. Kuma daga cikin abubuwan da ake yi ma wasu lokuta ma sai an kunna mutum, wai an kunna magana shi. Haka ake yi. Kuma a kunna magana shi ba za a bari mutane su ji magana shi duka ba, sai a yanke daidai inda ake so, a kunna daidai inda ake so. Wannan kuma wani salo ne na ilimi. Wallahi wannan social media waɗanda za su halaka a kanta suna da yawa. Eh? Social media, Facebook, WhatsApp, TikTok da sauransu. Mutanen da za su halaka dalilin waɗannan kafafe na rahama, don wallahi rahama ne gare mu. Allah ya kawo mana sauƙi. Yanzu wannan karatun idan na gama shi, ana sauke shi, za a kalle shi a Dubai, za a kalle shi a Saudiya da ko'ina. Wannan rahama ce ko ba rahama ba? Karatun Garki a Dubai, karatun Garki a Saudiya, karatun Garki a Amerika, wannan ba rahama ba ce? To wani kuma sai ya mai da abin azaba gare shi. Shi kuma abin da yake jira a yi wata magana ya zauna ya saurara tsaf, sai ya ciro wata kalma da ya ga dama, sai ya sa hoto ko wani bayanin da ya ga dama, sai ya tura don ya haɗa fitina. Wani ya faɗakar da ni ya ce yana ganin haɗa rigima da ake cikin malaman musulunci, hada waɗanda suke ba musulmi ba, irin 'yan bazata, irin wannan Jaruma Hausa ɗin, Jaruma Hausa, akwai hannunsu a ciki. Idan yanzu aka tashi na yi karatu, idan aka tashi malamin gobe sai a rubuta mai tambaya akan karatuna, shi kuma bai sani ba sai ya duro a kai. Haka ne? Shi kuma in yi karatu sai a rubuta wa najibi akan karatun da ya yi sai ya dira a kai. Haka ne? Shi ma sai a rubuta ma wancan na gaba akan karatun wane sai ya dira a kai. Kuma wanda suke wannan ɗaliban wane ne? Ɗaliban sunna. Koko 'yan ɗariƙa suke shigowa ciki su yi? Eh? Ko da ke an ce a daina cewa ɗaliban sunna. To ku faɗa abin da za a kira ku. Ni ma na yadda a canja muku suna daga yau. Me za a kira ku? Ɗaliban bid'a? Ɗaliban sunna? A tun da laifi za a ɗora muku, bari a kai wa 'yan bid'a laifin, daga baya da muku da sunan. Eh? Eh. Abin da ya faɗa aikin son zuciya ne. Amma dai waɗanda ake gaya ma su gyara ɗalibai ne nawa? Na sunna. Ɗalibai ne nawa? Na sunna. Idan ko ɗaliban sunna ne suna kula da kowane janibi na addini. Kowane janibi na addini. In dai za mu faɗa wa kanmu gaskiya, jama'a sai mun ɓata juna rai. Eh? In dai za mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ka gyara zukatanmu. To mu je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fi a'azami mahfalin shahidatul bashariya, abuki ko taro mafi girma da aka yi a duniya. Tun da ake taro a duniya ba taron da ya kai fatahu Makka. Taron fatahu Makka ba a taɓa samun wani taro da ya tara mutane irin wannan ba. Fatahu Makka, a wannan taron Annabi ya ba da saƙo na gama gari lokacin da ba Facebook, ba WhatsApp, ba kowace kafar sadarwa, amma saƙon manzan Allah ba lungun da bai je ba. Menene saƙon da Annabi ya bayar? Ya ce inna dima'akum, kun ga jinanan juna, wa aradakum, kun ga mutuncinku tsakaninku, haramun alaikum, Allah ya haramta muku. Eh? To nan bai kawo ba. Eh, bai kawo anan ba, amma dai mu sa wa amwalakum, don haka yake a hadisi. Dukiyarku kenan ba magana 419, ba zamba cikin aminci, ba cutar kanikawa, an gane ai, ba cuta irin ta mesin, ba cuta irin ta kaza. Dukiyarku haramun ne ku ci dukiyar juna da ɓanna, haramun ne ku zubar da jinin juna, kai haramun ne a kanku ku zubar da mutuncin juna, jahiltar da wane, wautar da wane, ko nuna wane bai iya ba, duka wannan gaba ɗaya Annabi sallallahu alaihi yake cewa Allah ya haramta muku. Sai ce ka hurmati yaumikum hadha, kaman haramcin da Allah ya haramta muku yaƙi a wannan rana, fi shaharikum hadha, cikin wannan wata naku mai albarka, fi baladikum hadha, a wannan gari naku mai albarka. To kaji, to ko kaga yana daga cikin cin mutuncin musulmi ka kawo musu barna. Yana daga cikin cin mutuncin musulmi ka kawo abin da ka san zai lalata 'ya'yansu.
Duk wanda ka ga zo kafa muku gidan kallon TV na ball ɗin nan, wannan yayi ne don ya cutar da ku. Dan ba yadda za a yi wurin ya tara mutanen kirki, bai yiwuwa, dan ba aikin kirki ake ba. An gane ai, za a sha taba, za a sha wiwi, za a yi ihu, za a yi zage-zage, za a yi faɗa, duk abin da Allah bai so haka za a yi. Ko mutum ya zo ya kafa muku wani park taron maza da mata, duka wannan kaga matsala za a samu. Allah ya sa mu gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko na tsallake? Fala yajuzu lil muslimi an yastabiha irda akhihi. Baya halatta ga musulmi ya halatta mutuncin dan uwansa, ya halarta mutuncin me? Dan uwansa, a zauna a ci mutuncinsa, a mai kaca-kaca, a lalata mutuncinsa inda yake da daraja. Wallahi jama'a, wani in ya kulla maka sharri sai ka rasa yadda aka yi, me yasa ya haka? Kuma dan uwanka musulmi, dan uwanka musulmi. A nan nake baku labarin yadda aka yi islamiyya ta. Suwa aka yi aka ce na mai da gurin wurin neman kuɗi, har karatun boko ake. Ban yi boko ba, kun ce ɗan Boko Haram, na yi boko, kun ce na koma neman kuɗi. Wasu irin al'umma ne wannan, kuma Ahlus sunna. Ce ai ko boko baya yi. Malam da aka ce ma wasu 'yan Boko Haram, wanda aka zaunar da wasu aka ce ni ɗan Boko Haram ne. Ka san haka in mutum baya son ka, an yi wancan lokacin ai. Ƙoƙarin shi a zo a kashe kai huta, yana ganin magana ta wuce, bai san farawa aka yi ba. Eh? Wanda yake gaya mawa wata rana sai ga yara na kusan su 9 sun dawo makarantar boko, wanda ke zuwa sakandare banda na firamare fa, yaro kusan yaro 9 lokaci ɗaya. Sai yake tambayan shi waɗancan yaran waye? Sai shi kuma wanda ya ce ni ɗan Boko Haram ne, sai ya ce ai yara na ne. Sai ce a'a, kai ko dai ɗan boko halal ne. Shi yake gaya min wannan fa, tsakaninsu ya faru, amma shi yake gaya min. Ya ce sai na tambaye shi na ce a'a, kai ko dai ba ɗan Boko Haram ne, ɗan boko halal ne. Ya ce wannan ai duk ƙarya ce yake yi, nan yana boko can, wato dole dai sai an gamsu, dole sai an gamsu. Aka samu wani mutum shi ma, ina gaya mana wannan dan mu sai da ake cin mutuncin juna ne. Wani ɗan uwa ya same ni ya ce da Allah malam in ka samu lokaci ko minti 5 10 zan yi magana da kai. Na ce ƙwarai kuwa. Muka shiga masallaci, cikin masallacin juma'a daga ni sai shi. Ya ce don Allah ina so in tambaye ka tsakani ga Allah akan mitin ɗin da ake yi a gidanka duk tsakar dare, mitin da ake a gidanka duk tsakar dare, dawa dawa kuke yin wannan mitin? Wallahi haka ya tambaye ni. Nace mitin? Ya ce eh. Nace mitin fa ka ce? Ya ce eh. Nace a to wallahi ban sani ba. Sai ce to da wane da cewa? Sai ya ce a'a, da wane da wane sun ce duk dare ana mitin a gidanka, ba a fara mitin ɗin sai tsakar dare, kuma da asuba ta yi sai a watsi, kuma mitin ne na 'yan Boko Haram, kuna tsara inda za ku kai hari. Wallahi a garin nan, wallahi jama'a, a garin nan aka yi wannan. Na ce mishi to yau dai na ji wannan magana a bakinka, ban taɓa ji ba. Shi da kansa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka wannan ya faru ne tsakaninmu 'yan izala da 'yan izala. Wallahi ba ɗan ɗariƙa ciki, wallahi ba ɗan ɗariƙa ciki. Tsakaninmu 'yan izala da 'yan izala. Me ɗan uwanka ɗan izala ya tsare maka da kake son mutuwarsa? Hassada ka ta kai haka? Me yake da shi? Me ya mallaka? Ilimi mai yawa? Wa ba utitum min ilmi illa qalila. Dukiya mai yawa nawa ce ya mallaka da ta tsone maka idanu? Mota nawa ya mallaka? Gida nawa ya mallaka? Me yake da shi? Malam bawan Allah ne ya ce sai dai a tattaro mutanen nan. Na ce a'a, wannan magana ta wuce, amma dai ni na gaya maka tsakani ga Allah. Har ma na ce mishi wallahi al'azim yau na taɓa jin wannan magana, ban san ana yi ba, ban san ana yi ba. Ya sake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan fa tsakaninmu ne ya jama'atul muslimin, tsakaninmu ne fa wannan, ba wani ba ne ya zo daga wani wuri. Yanzu idan aka ce misali waɗanda ba mu ba suka yi maka haka, ya za ka kalli abun? Ɗan uwanka a addini, ɗan uwanka a aƙida, wanda za ku iya tafiya wa'azi tare. Shi yasa da annabi yake maganan nan da suwa yake yi? Da sahabbai yake yi. Lokacin su Abubakar yake gaya wa haka, kada nan gaba ku ci mutuncin juna. Su Umar ake gaya wa haka, su Usman, sauran sahabbai gaba ɗaya su annabi yake gaya wa matsayin mutuncin ɗan uwantaka na addini.
Idan ranar tashin alkiyama aka tashe ka, aka yi maka wannan tambaya, wace amsa za ka ba Allah? Wannan abin ina tambayar kaina har yau ban samu amsa ba. Me ya kawo shi? Eh? To wanda kake wa hasada me yake da shi? In banda bakin talauci. Eh? Me yake da shi banda bakin talauci? Yanzu misali do da ka gaje fafe ya zauna, aka dai san ba kuɗi ya kai shi ba. In yana da kuɗi a Sokoro zai, in yau na samu kuɗi a Sokoro zani. Wallahi jama'a, mai ta mazan sai gida da zan killace 'ya'yana. Eh, ko in fata in samu. Yawa. Amma duk da ka ga ya rabe, har yanzu gidajen mu fajan fenti ne a jiki na za a rusa su. Wanda yake kwana gidan ɗarɗar, abin a mai hasada ne. Ɗarɗar gidan da za a yi rushewa. Me yasa nake kawo mana wannan misali? Yan izala eh, ahlus sunna eh, mu gyara halin mu tsakanin juna. Wannan ƙasar ɗin ko da ɗan ɗariƙa ya ɗauka ya je ya yaɗa, su ma suna munafuncin cikin su. Eh, ko ba haka ba? Su ma yan ɗariƙan yasu yasu matsalar su ta ishe su, su ji da tasu, mu ji da tamu. Mun tsaya muna gaya wa kanmu gaskiya, ku ba ku gaya wa kanku me gaskiya, sai mu taru mu yi me mu gyara. Jama'a muna gane wannan. A masirata ta da'awa, duk abin da na yi da iya da'awa ta zuwa yau, waɗanda suka fi yaƙata kaso 90% ahlus sunna ne. Wallahi jama'a, kaso 90% ahlus sunna ne. Kuma ga Malam Hassan ya san wasu sama da shekara 15 aƙalla. Mafi yawan abun bai wuce kawai akwai inda aka yaƙe ni saboda majalisin karatu. Muna karatun littafi ya fi littafi 15 duk asuba. Mutanen da ke zuwa karatun ata ta ba su wuce 50-60 a masallaci haka da asuba. Sai ake ganin in aka ci gaba da haka fa ƙarshe zan zama wani abu fa. Malam, sai da aka daina karatun nan, da aka tasa karatun gaba, ni kaina sai da na hijira. Ni kaina sai da na hijira. Yanzu wannan damar ta tarwatse, kuma wallahi bata ci gaba ba. Bata ci gaba ba. A unguwar da na tashi akwai masallaci na 'yan Ahmadiyya mafiya munin aƙida cikin ɗariƙa, su ne wanda aka yi ittifaƙi kafirai ne. Ittifaƙan malaman duniya suka ce 'yan Ahmadiyya masu aƙidan Ahmad Gulam annabin Allah ne shi ma, wayannan mutane kafirai ne. Malamai sun ittifaƙi kafirai ne, ba a cin yankansu. Masu wannan aƙida suna da masallacin juma'a ƙwallin ƙwal a unguwarmu, a inda muka tashi. Mutanenmu da suke zuwa sallah su ne kaso 90 mutanen unguwa ke zuwa sallah, saboda wani da ya biya kuɗin mashin ya je nesa, misali ya tafi Sultan Bello ko ya tafi can gwamnan kwaleji, gare ya tsaya ya sallah nan domin dai tafiyan nan fa ba daɗi. Mutanenmu na sallah. Masallaci na shine masallacin da yake fuskar unguwa, kuma masallacin nan ba an ɗauke ni ba ne an yi ɗauki ɗora jama'a. Aƙalla mutanen da suka zo interview ba su gaza 40 ba daga wurare, saboda an ga an yi masallaci cikin manyan mutane, ana ga za a samu wani abun duniya. Duk bai wuce aka bai aka zo aka yi interview, sai Allah ya sa ni sai na yi na ɗaya. Sai wannan lokacin na da shekara 19 na shiga ta 20, sai na zama liman. Ina da shekara 19 na shiga ta 20, kuma shekarar ne aure. Har wasu na ce min sabuwar mata sabon masallaci, ba zan manta wannan ba. Aka kawo ni masallaci na shiga da ba da sallah. Sai waɗanda suke da ruhi da manufa, musamman matasa, ce to ya kamata mu ƙulla masallacin juma'a a nan yadda za mu rabo al'ummarmu da zuwa can. Sallar farko da aka yi, waɗanda aka sa 'yan analysis, 'yan kirge, sun ƙirga mana sama da mutum 1,800. Sallar farko kenan masallaci ya zama juma'a ya karɓu. Damuwar saura inda sun kira ni cewa mu muka daɗe a nan, mu muke yi kafin ka, mu muka yi ka shekaru, mu muka bi ka kaza, muna so ka sauka daga wannan limancin juma'an, da sai in ba su juma'an dan kada juma'a ta mutu. Amma da aka tashi sai aka kashe juma'ar. Jama'a muna gane wannan? Ina gaya mana irin matsaloli, kowa nan yana da nashi. Mutanenmu ne fa suke yin haka. Malam, da aka tasa abun gaba, kai daga wa'inda aka gayyato har daga nan Abuja an gayyato mutane lokacin ni ban san Abuja ban taba zuwa ba. An gayyato mutane daga nan Abuja, aka zo aka kashe masallacin sunna. Yanzu na 'yan Ahmadiyya ya ƙara samun zama gigir. Haka ake tafiya, ba shi kenan ba. Menene abin da suka gudanar?
Kuma wannan masallacin duk tsakanin magariba da isha'i keke kawai sai ka ƙirga keke sama da 200 300 na ɗaliban ilimi, wasu da gidan shan gumi, wasu daga wurare. Dubara da nake yi, ina da mashin, duk rana zan je in ɗauko malami a gidansa ya zo ya karantar da Bukari. In ya gama kowa ya shiga gidansa, ni in je mai da malami, ko mun ruwa ko mun sanyi. In na mai da malami unguwarsa sai in dawo ni ma in shiga gida. To wannan ya sa wurin sai ta zama senta da ba a taɓa yin irin ta ba a unguwar. Wallahi mutanen nan 'yan uwanmu ne a aƙida, ba su kalli wannan abin ba gaba ɗaya, suka rushe wannan tafiya gaba ɗaya. Sai daga baya bayani ya zo mun bayan shekaru cewa wani daga cikinsu ne ya ce sai dai a fasa kowa ya rasa, sai dai a fasa kowa ya rasa. Kuma a lokacin zan iya tunawa da za a yi juma'an ma wani na janyo, an fahimta ai, ni na koma gefe, aka ce a'a ba a yarda da shi ba, sai dai ni in zo in yi. Ana ganin ba zan iya ba sai na ci gaba da yi, sai kuma sai karon batta. Waɗannan mutane yanzu wasu in na gansu tausayi suke bani, saboda wani za ga rigar wuyan shi ma ta mutunci babu. Ana ganewa ai. Waɗannan matasa tun da aka tarwatsa wannan tafiya ba a taɓa yin wani majalisi mai tara 1/10 su ba, ba a taɓa yi ba. Idan za mu kawo irin waɗannan abubuwa ai suna da yawa ko? A tafiyan mu ta me? Haka ya kamata kenan mu muke harɗa juna, mu muke taɗiye juna, kuma ba daga kanmu ya fara ba. Ina littafin nan ɗan ƙarami Tazkiyatun Nafs, Allah ka sa wata ran mu samu dama mu sashi. Ɗan ƙaramin littafi Tazkiyatun Nafs na Ibn Taymiyyah, a cikin littafin ya kawo abrazu khusum na Ibn Taymiyyah cikin ahlus sunna fitattu, ba wai duka masu faɗa da Ibn Taymiyyah ba, a'a, fitattun masu harɗe Ibn Taymiyyah, yana da awa suna harɗe shi, yana da awa suna harɗe shi, fitattu abrazu khusum cikin ahlus sunna. Sai a ce wane wane. Da za ka tambayi Malam Albani suwa suka fi bashi wahala, ana ganewa ai, wa'yancan ma 'yan ba ruwana ne. Haka in ka tambayi sauran malamai masu da'awa za su faɗa maka. Jama'a, me yasa nake gaya mana duk wannan? Don mu gyara halinmu. Idan ba ma so a faɗi, na buɗe muku wannan ƙofa, na faɗa miraran wata kiraran. Idan yau kuka ce ba ku son karatun nan, insha Allahu na bari. Idan yau kuka ce ba ku so a zo masallacin ku, na bari. Wannan masallacin da na baro shi shekara yanzu ya kai 20 ko ka ce 18, tun daga radda na bar shi ban sake sa kafa na a ciki ba. Daga kai ma in kalli gurin ban yi. Akwai abin da in an wuce shi an wuce shi, sai kuma wani. Wannan bai hana na yi limancin juma'a ba yi, ko ba haka ba? Kuma bai hana na ci gaba da yin addini ba. Waɗanda suka rushe wancan majalisin ba su hana sun ganna wani majalisin ba. Jama'a kuna gane wannan? Ba ina gaya maka ni ana yaƙata, ina ce maka ana yaƙan addini. Wani ya sani da gangan yake yaƙan addini, wani bai sani ba a jahilce yake yaƙan addinin, bai san addini yake yaƙa ba. Don haka idan wannan masallacin ce kai abin da ake fa ana faɗan laifinmu na 'yan izala, don haka shugabanni ku hana wa'azin nan, ce ba shi ka sha wahala ba, kai ma an ku zo ce a bari ya bari. In kuma ka ce a kawo littafin da ake cewa comedy ko, sai a kawo littafin aure. Ka san aure ba wanda za a ba haushi, wai comedy. Ana maganan haƙƙin mace a musulunci da haƙƙin aure, ba Allah ya ce a yi shi ba? Ba annabi ya koya mana yadda za mu zauna da mata ba? Annabi bai zauna da mata ba? Ana ƙoƙarin a kwaɗaitar da mutane yadda za a samu kyakkyawar fahimta cikin nishaɗi su gane, sai mutum ya ce comedy ake yi. Wai karantar da littafin fannin ta'amul baina zawjaini shine comedy. Dan dai sai mun izgili. Shin ba masallacin nan ba ne na yi huɗu ba akan izgili da addini? Al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, kila an manta. Izgili da illarsa da sharrin sa ga al'umma. Dan haka ya jama'atul muslimin, ba za mu gushe ba muna gaya wa juna gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa lan yazala al-mu'min fi fusahatin min dinihi, mumini ba zai gushe ba yana cikin alkhairi a addininsa, yana cikin yalwa. Mumini ba zai gushe ba yana zaune lafiya malam yusib daman haraman, matuƙar bai taɓo jini ba, matuƙar bai kashe kowa ba. In dai baka kashe kowa ba kana zaune lafiya. Wani mutum fa ba kai ka kashe shi ba, daga cikin waɗanda ake kashewa in an yi kisan kai, hada wanda ya ba da shawara aka kashe, wanda ya taimaka da wuƙa ko ya taimaka da bindiga.
Wallahi jama'a, wani mutum da an je gidan shi an kashe shi, da an bincika sai ga 'yan uwansa ne musulmi suka aika. Ba haka ya faru da yawa ba? Bai wuce matsala ta rumfar kasuwa ba. Yana da rumfa ya fi ka ciniki saboda ya fi ka sauƙi. Maimakon kai ma kai sauƙi ya zama wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna, sai ka aika a kashe shi. In ya na da manya-manyan shago guda 10, kai da ɗan uwanka kuna da guda biyu, ku biyu guda biyu, shi ɗaya yana da shago 10, amma baka jin haushin wancan ɗan uwanka ke jin haushi. Mota 100 ta wuce, 80 ta arna bata baka haushi ba, sai 20 na musulmi ita ke baka haushi. Wai wannan ba halinmu ba ne? Eh? Shi yasa ko mutum kuɗi ya samu a cikin mu bai jin daɗi. Da wani zai yi kuɗi a cikin mu bai jin baƙin jafa'i. Haka in ya samu wata ɗaukaka, in ya samu wata ɗaukaka. Ina ga malam na taɓa gaya mana a Facebook, a Facebook fa wani yake cewa kai fa na san ka tun kana yaro. Eh. Eh? A'a, abin da yake so ya gwada wa mutane, wani bayani ake na ilimi, yana so ya wato ciyaman so yake gwada wa mutane ba fa wani babban malami ba ne ni, su daina ɗauka ta babban malami. Wannan shine abin da yake so a gane, karatu ne yake a fahimta. Eh, yanzu misali me ribar da zaka samu don an gane wane ba babban malami ba ne? To sai mai kuma? To da an babban malamin ne? Menene illa a nan? Mutum yana zaune a wuri, Allah ya bashi mutunci, kana so sai ka tsinka mutuncinsa a kasuwa. Dalilin da yasa muke magana akan in an yi maganan 'yan ɗariƙu da yawa, na san ba ku jin daɗi akan maganan 'yan ɗariƙa. Waɗannan 'yan ɗariƙa wata magana ba mu so ne ma mu yi a ta koma gare su. Ina so cikinku in akwai mutum ɗaya da ya san ɗan izala 10 da ya taɓa koma ɗariƙa ya ɗaga hannu. A cikin nan taron idan akwai wanda ya san ɗan izala 10 wanda ya taɓa komawa ɗariƙa, ya koma dimdim ya koma ɗariƙa, da Allah ya taimaka ya ɗaga hannu don mu samu ilimi. A'a, ba za a hana ba, malam haska su ko za a samu wani ya ɗaga hannu. Tashi ka haska, ko ba haka ba? A gani ina son a nuna man wanda ya san mutum 10, mutum 10 wanda ya taɓa komawa cikin ɗariƙa daga izala. Akwai? To kuma zan sake maimaita tambayar. Akwai wanda ya san mutum 10 wanda ya baro ɗariƙa ya dawo sunna? In ka san mutum 10 ka ɗaga hannu. A ɗaga hannu ba magana, kowa ya ɗaga hannu wanda ya sani. In baka sani ba kar ka ɗaga. In aka ce ka kawo mutum 10 da 'yan ɗariƙa ne sun zama 'yan izala, za ka iya kawo su, ɗaga hannu mu ganka. Yawa, wanda ya sani ya ɗaga hannu. Eh? To kowa ya sauke. Wani na iya kawo 100. Tambaya shine mu ke rage su ko su ke rage mu? To Bahaushe ya ce mai tarko baya ɗaga kara. Kun gane magana? Wannan abun yana damun su, kuma dalilin da shi yasa kuka Sheikh Gumi ya koma gida yana karantarwa, ya gina majalis majalis, kuma ya zama kalmar da ya fi wasiya da ita, ku yi me? Don da karatu ne ake me? Ake ganewa. Karatu, ku yi karatu, ku karantar da jama'a. Wannan karantar da jama'a ita ce hanya da ta dace. Idan mutum ya gane sunna, ba ka da buƙatar kai ta wahala kan shi, ko kai ka bar sunna ba zai bari ba, dan ba dan kai yake yi ba, ko ba haka ba, ba zai bari ba. Waɗannan 'yan ɗariƙa da kuke gani, ina ƙara faɗin wannan, ban ce wa'yancan na ƙoli da suka san abin ba. Waɗannan da kake gani 'yan abu ya rima a sha me, a sha kiɗa, wani bai ma san me ake ba. Shi kawai yana cewa shi ɗan ɗariƙa, amma bai ma san me ake ba. Magana wato abin da ake ce awam ko gama gari, shi fa gama gari ne. To yanzu wannan shi za ka zo kana ta ɗora makafirci. Shi ne bayanin da muke a sa hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikimati. Wajen fir'auna fa za, wajen fir'auna baƙin kafiri na gaske, amma mai Allah ya ce? Faqula lahu mai qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru. Wa'azin nan fa da ko ga muna ba mun iya ba ne, a'a mun fada ne accidentally kawai, mun samu kanmu a ciki. To ko za mu riƙa samun tuntuɓe da kurakurai. In mun yi kurakuran nan, Allah muke roƙo ya ba mu iko mu dawo mu gyara. Bai kamata in ji kunya ba in wa'azina na jiya ina ta cewa 'yan ɗariƙa kafirai ne, sai na gano ba haka ba ne. An fahimta ai, sai na dawo na gyara. Wani fa yanzu zai ji bai ji daɗi ba, ya fi so in ce kafiran ne ya kabbara, to ba zan ce ba. Eh? Malam Awal mai shago da yawa kun ji ƙasar ɗinsa, Sai da ma rantsa ce wallahi ba kafirai ba ne, kaso kusan 90%. Kuma haka ne, ba su ma sa abin da kake faɗa ba. Amma ka samu wani ka tambaye shi me ɗariƙa, wanda ya ƙoƙari ya ce maka zikiri ko ya ce maka farin kyalle, da yawa haka za su gaya maka. Eh? Sannan yaran nan da kuka ga an kwasa 'yan shi'a, wata mutum na ya ganin kaninsa ana yawon tattaki da shi, shi gani yake wani abin kirki ake, an ce ana son Husaini. Ba haka ake yaudara ba? Su suna da hanyoyin yaudara. Za su je sakandare, wanda ya kasa biyan waye su biya mai, sai su yi aboki da shi. Su suka biya mai, sai su yi aboki da shi. Tattaki na gaba sai su gayyace shi, ya zama su. Ba haka nake faɗa mana ba, irin illar da suke mana. Yanzu nan in muka ce za mu yi amfani da kuɗi a yi haka, in ka ce a tara kuɗin, sai a tambaye ka me za ka yi da su, malam, kuɗin nan ya ka kashe su? Dole sai na faɗa cewa na je farauto mutane ne. Kawai yanzu in tafi wata sakandare in duba wanda suka kasa biyan WAEC in biya masu, za su ji daɗi su maida ni abokinsu ai. Haka ne? Sai wata rana in ce ina gayyata ku majalisinmu inda ake karatu, nan aka tara kuɗin da aka taimake ku, sai ka ga ya zo da ƙarfinsa. Malam, in Allah ya taimake mu ya zo kenan, ba zai koma ba. Don ka san ita izala kamar wani danko ne, mayan ƙarfe, in ya kama ya riga. An fahimta ai. In Allah ya taimake mu ba shikenan ba, kafallahu al-mu'minal qital. Wayannan abubuwan da nake kawo muku kamar ina fira da ku, ina son ne ku fahimci abubuwan a yadda suke. In dai zaka ga mutanen gari haka nan wanda ba su san karatu ba, dukka kafurta su, dukka fasikantar da su, dukka jahiltar da su, dukka jefa su wuta, wannan baya daga cikin hanya. Kuma ina gaya muku, ɗariƙa ba ta zama haɗari ba kamar shi'a. Kun fahimce ni kuwa? Duk wani bala'i da ake yi tartsatsi ne na shi'a. Kun ga shi'a sun kafa gwamnati a baya, ka je ka bi tarihi, duk inda shi'a suka kafa gwamnati sai sun kashe duk wani malamin da ba su ba, daga ciki hada malaman ɗariƙa. Ana ganewa ai. A zahiri da wuya ɗan ɗariƙa ya ce maka bai yarda da ƙur'ani ba. Wannan ƙur'anin namu ai muna haɗuwa da su wajen musabaka ko? Haka ne ko? Sun yarda da ƙur'anin mu ɗaya ne, shine za a yi musabaka a kai. Su kawo gwarazan su, mu kawo namu a buga. Sun yarda da bukarin mu, mun yarda da bukarin su, bukarin mu ɗaya. An fahimta ai? Wato ba fanan ina yi musu lauya ba ne, ina son ka gane mutum biyu yanzu. Shi ɗan shi'a ƙur'anin shi daban, naka daban, bukarin shi daban, naka daban, sihahu nashi daban, naka daban. Shi kuma ɗan ɗariƙa duka naku ɗaya ne, a wajen fassara ne zai yi fassara shi ta neman abinci. Duk ba haka ba ne? Ah, mutum nawa ya sauke Muwaɗɗa cikinsu? Ba sai na kama suna, ban so in kama suna. Mutum nawa ya sauke Bukari? Suna yi. Ana ganewa ai, sun yarda da Bukarin kuma suna yi, ko da akwai wani abu na me na san rai. To yanzu da wanda bai yarda da abin ba gaba ɗaya, da wanda ya yarda da abin da kake yi amma dai yana da nashi san rai, waye ya fi aula ka yaƙe shi? Ana ganewa? To wannan shine abin da nake so ku fahimta, kuma Allah ya sa kuna ganewa, ba magana kaɗai nake ba. Wata magana fa ba ta mimbari ba ce, lalura ta sa muke yin ta a mimbari. To ina za mu gan ku mu yi magana? Faɗi inda za mu gan ku in ba nan ba. So don haka ya jama'a, ina kira gare mu, duk inda ka samu kanka za ka yi kira akan sunna, ka sa usulubi, ka tausaya ma waɗanda kake wa'azi, ka lura da su. Jama'a muna gane wannan? Ka tausaya ma waɗanda kake ma wa'azi kuma ka lura da su. Ga Malam Hassan kuna ganin shi nan, na sha yin wa'azi mu je karatu da shi, mu shiga mota ya ce malam kaza fa, mu yi ta tahi a mota har mu kai gida. Yawwa, kuma muna zaune gidan Malam Azzamfari, katifan mu ɗaya, katifa ɗaya muke kwana. Ana gane wannan? Don haka idan ka kawo ilimi sai mu tattauna, in daidai ne in sauka daga fahimta ta in dawo taka, in nawa ne daidai ka dawo nawa. Jama'a muna gane wannan? A wancan lokaci malam ya san ina matsa ma waɗanda suka samu dama, wane e ka bar neman kuɗi ka je ka yi karatu. Wanda nake gaya ma haka sai mai da ni abokin faɗansa. Amma yanzu sun ga haka na wani wanda ya ce wala saufa ya tabayyana lakum sawaba ra'ayi, wala saufa ya tabayyana lakum sawaba ra'ayi, walakin akhsha an yakuna mai ba'da fawatil awan. Ko da ka gano daidai na gaya maka, amma lokacin mai to akwai amfani. Wannan abin da kuke ganin ana faɗi, idan da wani zai zo masallacin ne ya ce muku ba ni da zafi, kila ba za ku yadda ba, ko ba haka ba? Amma ba ko ina ake zafi ba. Duk zafin Umar dan Khattabi akwai wanda ya kai shi zafi? Wa ashaddu fi dinillahi, ba ta kai shi kenan ba. Zafin Umar Ba fa akan mutane ba ne, a'a, yana zafi ne akan doka Allah, akan abi Allah ne. Amma wajen mu'amala da mutane taushi gare shi, ba kaushi ba. Don haka wannan ita ce fahimtar mu haka. Allah shi ne ya sani daidai ne hakan ko a'a, abin da muke faɗa ba haka ba ne, wallahu alam. Amma dai shi ne fahimtar mu. Ba na ganin hanya ce da ta dace ka zo kai kuɗin goro. Duk 'yan ɗariƙa kafurai ne. Malam, da kai ne muka ga wani ya rubuta cewa wasu manyan malaman ɗariƙa guda uku ya lissafa a ƙasar nan, ya ce duk jahilai ne. Wala aka yi faɗi, ya ce duk jahilai ne. Yanzu yadda ka zo kai ɗin nan ka zagi babban cikinsu, haka ƙaramin cikinsu zai zo ya zagi babban ku. Ko kuwa yadda kake ganin darajar babban ka, haka yake ganin darajar wa babban shi. Yanzu duk wanda ka tara ka ce, misali dai fito da ita, ka ce Ɗahir Bauchi jahili ne, kai ka san ba jahili ba ne. Da cewa kai mai son zuciya, wani zai wafaka ka, da yawa za a wafaka ka, haka ne? Amma ka kalmar jahili, yanzu kalmar jahili mai ce? Ko kai mai magana in aka ce maka jahili za ka ji daɗi? Bare mutum da ya jika da kai. Shine abin da muke faɗi, shi ne ake cewa muna kare su. Ba ka ke faɗi ba? Muna kare su, ba kare su muke ba. Ɗan uwan nan namu da ya kubce ya faɗa cikin abin nan santsi, shi muke jawowa ya dawo ya daina irin wannan. Yanzu ya faɗi magana da gobe za a kafa mana hujja da ita a zage mu, kuma a zage shugabanninmu. Ba wace ce ɗan kuka, haka ne? Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kar ku je ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah arna, kar ku zage su ba dalili, kar ku zage su. Me za su yi? Idan kuka tsokano suka zagi Allah, sai a rubuta ma zunubi kai da ka tsokano su. Karatun ya ba daɗi ko? Ai haƙuri, amma ka tsaya ka kalli me ake faɗi. Cin mutuncin juna. Ya za a yi wani a daina ganin shi da daraja?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar shekara 35 da ta wuce.
Allahu akbar, lokacin ko na zo duniya ba ai ban daɗe ba.
Kana ji malam, ɗan gungun yana wannan zafin nashi.
Allahu akbar. Na'am.
Yana kafirta mutane a lokacin. Ya wa'azi a Zaria.
Eh. Na'am.
Sai muka taso akwai wani malami, ni mutumi na ne, kuma ya san izala nake.
Na'am. Eh. Ga mai bayani ce.
Sai ya kira ni ya ce Zakariya, na ce Allah gafarta malam.
Eh.
Ya ce kaga wannan malamin? Na ce eh.
Na'am.
Kaga wannan malamin? Ya ce ƙarshen shi ba zai kyau ba.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan magana shekara 35 da ta wuce yanzu.
To don Allah jama'a.
Zaria da irigayi a cikin garin Zaria aka yi wa'azin.
To malam, ka'idan nan da ake cewa babu abin da zai tsananta, zafinsa zai yawa ko tsananinsa zai yawa, illan qalaba ila diddihi ko menene?
Ya jawo sau ila haddihi
Ila duk abin da ya wuce iyaka, wannan ka'idar nake ta nema, duk abin da ya wuce iyaka, zafi ya zafi ya wuce iyaka, in qalaba ila diddihi.
qala ila.
Ka ji dan gungun fa, amma ban so na faɗe shi wallahi, ayi abu ban so in kama abin da mutum. Yadda har yau ana da sauran kasasuwansa ba su ɓace ba, wanda yake kafurta mutane.
Ni ina da sun fi 20.
Kasasuwa na kafurta mutane yau ya ƙare a Kala Kato. Malam, ba farko ba, kuma yana daga cikin abin da ke damun mu rashin ikhlasi. Wallahi jama'a, in ba yi dan Allah kake ba, kayan aikin banza. Ana ganewa? Har kullum ka roƙi Allah ya sa ƙarshen ka ya kyau. Kuma wanda ka ga ya ɓace, ni fa dalili na kenan, wanda ka ga ya ɓace ba dariya za ka yi mishi ba ko ka sake tura shi. Allah ya ce kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Da haka kuke sai Allah ya muku baiwa. Yanzu ni da za a ban ladan wazifar da na yi, wala ba ƙaramin jari gare ni ba wallahi. Tsakani ga Allah, da za a bani ladan wazifa da na yi tsakanin magariba da isha'i, mahaifina ya dawwamar da ni a wazifa. Yana dawowa gida tambaya farko, ka halarci wazifa? Wallahi tambaya farko kenan. Wazifa ba inda za a yi maulidi, tun ma ba a fara wannan baragada ba, maulidin ake na ilimi. Me na ilimi? Qur'ani za a karanta a ta musaffa na ilimi daban-daban. Wannan maulidin da ake yi, duk inda ake yi a kafa da kafa, duk yadda zai sai na halarci shi. Malam, abubuwan da aka yi suna da yawa. Jama'a muna fahimta? Kuma ina sa ran na samu lada. Saboda ni yawa iya ilimi na ne. Jama'a, sai Allah ta'ala ya keɓo mu, sai muka baro wasu suna yi.
Sai muka dawo muna aibata su. Ina ga ba mu yi hikima ba ko? Me ya kamata mu yi? Ya Allah, yadda ka keɓo mu, ya Allah ka keɓo su. Ana ganewa ai. Ya Allah, yadda ka keɓo mu muka gane sunnan nan, Allah ka keɓo su su gane sunna. Ina ga wannan hanyar ta fi dacewa akan cin mutuncinsu. Fahimta ta ce wannan, ƙila ba daidai nake ba. Eh, to kaji. Kuma ko da arne ne yake yin abu mai kyau, Allah ya ce kai koyi da shi. To fa wani zai ce na ce a koyi da arna. Kwarai kuwa, Allah ta'ala ya ce kaga kafirai ba'duhum awliya'u ba'd, suna ƙaunar juna, suna son juna, suna dafawa juna. Da wannan dafawan suna nasara a kanku. Sai Allah ya ce illa tafa'aluhu, idan ba ku yi yadda suke yi ba, kun dafa wa juna, kun ƙaunaci juna, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Yanzu Allah yana so mu koyi da su akan aikin alheri, ko mu ce Allah uku ne? Wani Allah ke nuna mana mu koyi da su akan me? Aikin alheri. Ana ganewa? Don haka jama'a, abubuwan suna da yawa. Ni dai wa'annan abubuwa da kuka ji ina faɗi, ina so ne a ce majalisin nan kun fi kowa kirki, majalisin nan kun fi kowa riko da sunna, majalisin nan kun fi hikima, kun fi girmama mutane. Madadin a zo a koya muku duk wanda ba mu ba masu karantar da ku, duk wanda ba mu ba bai da mutunci, duk wanda ba mu ba kaza ne, jahili ne, bai iya ba. Wannan matsala ce. Idan mun koya muku haka, ba mu taimake ku kuma ba mu muku adalci ba. Ana ganewa? Daga ƙarshe, wani abu da na ga malami na yayi, sai na gane hikimar shi daga baya. Lokacin da aka sace malamin mu, yan kidnapping sun sace, duk kun san labarin. Bayan an sace malam, an yi abin da aka yi. Har yau ina cikin wanda ban san takamaiman yadda aka yi malam ya fito ba, saboda akwai manya a gabanmu. Duk wanda na tun sai muka ga mota golf ta zo ta wuce gate ɗin da ba a buɗe shi sai ran Juma'a, sai muka ga an buɗe wannan gate, wannan mota ta shiga. Ko da za mu hango, sai muka hango malam ne. Ai ko ga malam, ga malam. Kafin ka ce minti 30 masallacin nan ya ɗinke gaba ɗaya. Daga can barkowa ake, daga can barkowa ake, ko ina zuwa ake. Aka taru. Mutane biyu ne suka zo, da 'yan jin labari da wanda suka saba da suka zo yi wa malam barka, da kuma 'yan jin me labari, me ya faru malam ɗan gaya mana. Ana ganewa ai, su ne suka halarta. Allah cikin ikonsa haka ya kawo wani makokon ruwa, ruwan sama, ya dakatar da mutane daga zuwa. Da ban san iya yawan da za a yi ba, a ce 'yan can Rigasa sun danno, 'yan can Gwamma Azu, 'yan can kaza sun danno, ba a san inda ma wani ma ba zai samu wurin shiga ba. Sai Allah ya kawo ruwa sai dakatar da kowa. Mutum ɗaya ne ya zo cikin makokon ruwan nan, shine aminin malam Sheikh Ishaq Yunus Almadani. Ana maka ruwan nan, ruwan nan bai hana shi zuwa ba. To bayan an zo an zauna, malam yana zuwa buta ya fara ɗauka, ya alwala, ya ɗauko littafi, aka ci gaba da aka yi sallah, aka ci gaba da karatun magariba. Wannan gabana aka yi. Daga cikin abin da malam ya faɗa wanda ya amfane ni, malam ya ce wannan abin da ya faru wanda duk kun sani, to tsaya ku ji matsayata a kai. Na farko dai, wannan magana daga inda ta faru ba zan sake yin magana ta ba a nan gaba, ko magana ba zan tayar ba a nan gaba. Mutanen da suka kama ni ɗin nan sun cutar da ni, domin har Juma'a na rasa ina wurinsu. Amma dai ni Ahmadu na yafe musu, ko a lahira ban so a tsaye da ni a tsaye da su. Haka malam ya faɗi. To ni fa wannan shine malamina, kuma a hannunsa na tashi. Jama'a kuna fahimta? Ashe kaga kenan kar ka yi mamakin in na yi irin tsarinsa, kuma kar ka tsammanin zan bar tsarinsa in yi naka dan wani abu ya haɗa mu da kai na da'awa. Nan za ka yi haƙuri da ni, ko ba haka ba? Ni dai kan ƙarshe ni ne da wuya in yafi. A'a, nan da na haƙura, an je lahira a biya ni, ko ba haka ba? Amma malam ya ce ko lahira aka je bai so a tsaye da su a musu hisabi. Ya Allah ka shaida na yafe masu tun nan duniya, mun warware. Ya ce matsala a lahira in je da iya zunubi na a matsayina na Amadu, ban zo da ina bin wani ba ko yana bi na, ban da wannan, ni ba shine ban da wannan lokacin a lahira fa. Ya ce shi kawai a mai nashi hisabi. Gaba na ya faɗi wannan. Idan ka samu ƙasar ɗin zaka ji duk wannan bayanan da nake maka. Ba a huta ba. Wannan aikin ya ce shi ke gabana, ba waɗancan mutanen ba. Su ma kuma Allah ya kimtso su, Allah ya kawo ya dawo da su, a ɗora a tafi tare. To kaji, wannan shine abin da ya faru. Ka ko ga iya yafe ma irin waɗannan Malam, sai imanin gaske. Mu da ya yafe ɗin ba daɗi muka ji ba, amma mun haƙura. Eh, to kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min waratatil umur, yana daga cikin masifa na al'amura, allati la makharaja liman awqa'a nafsahu fiha, ba mafita ga wanda ya tsoma kansa a ciki, safkar dami alharam, zubar da jini na haramun, bi gairi hillihi, ba tare da halacci ba. Qala Ibn al-Arabi, ibn al haka ne? To ai Abdullahi dan Abbas yake cewa sanda ya wannan magana, yanzuru ila al-Ka'aba, wai sau nake in tsaya da karatun nan, yana kallon ɗakin Ka'aba ya ce inna Allah harramaki wa sharrafaki, Allah ya haramta wannan gida, ya hada yaƙi da cin mutunci anan, ko ba haka ba? Duk wani abin da ka san ana yi a wani wuri, a Ka'aba haramun ne ai, zage-zage, cin mutunci da sauransu ko? Wa sharrafaki, Allah ya ɗaga darajar ki, ya ke wannan ɗaki. Wal mu'minu a'zamu hurmatan inda Allah minki, amma mumini ɗaya shine a'zamu hurmatan, ya fi ki girman haramci. Bi ma'ana mumini, ran mumini ɗaya fi ɗakin Ka'aba daraja. To don haka wannan hadisin ai na karanta, mu je gaba. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yace sabata nahaya an qatlil bahima bi ghairi haqqin, ya tabbata haramun ne mutum ya kashe dabba ba dalili, ba wani haƙƙi. Wal wa'idu fi zalika, sannan Allah ya kawo alƙawarin narkon azaba. Fa kaifa bi qatl adami, me tsammanin ka wanda ya kashe mutum kafiri, ko ma kafiri ne ko me, amma tsammanin ka da wanda ya kashe mutum ba dalili. To kuma sai ya ce fa kaifa bil muslimi, me tsammanin ka da wanda ya kashe musulmi? Wanda zai ce ai ba ni na kashe shi ba, cinne kawai ne masa. Ba cinne ake yi ba? Lokacin faɗan Boko Haram mutum nawa aka kashe ba ɗan Boko Haram ba? Eh, saboda cinne na wasu mutane ko? Ina jin haushin wani, dama ta samu tun da yana da gemu ko yana da wando rabin ƙwauri, sai in cinna mai mutane a zo a yi mai, a kama shi a kashe shi ko? An kama shi an kashe, kana ci gaba da rayuwa ko? Za mu haɗu a gaban Allah. Idan aka je gaban Allah yanzu shi tashi ta ƙare, kai hankalinka ya kwanta, ka bari a je gaban Allah. Yanzu kai ne abin tausayi ba shi ba. Eh, shi an riga ya sha bullet an wuce, ka aika an sa mai bullet, hankalinka ya kwanta, ya kau a duniya. Abin da ya kare maka duk arzikin da yana ka samu, ka je ka samu. Wallahi jama'a, irin wannan abubuwan don muna da rabon ganin baɗi, wallahi da tuntuni, saboda yadda mutane ke yi mana yarfi, ‘yan uwanmu, ba ‘yan waje ba, ‘yan uwanmu. Wani in za a gaya sai gaba gaba yake wajen addini, kuma aka ce i kawo dalili ɗaya. Ina ga har inda yau take da wuya na taɓa zuwa Maiduguri, jihar Borno. Amma wani sai ya kulla maka sharri, hankalinsa zai kwanta. Wannan abin da ake cewa informa informa, yanzu fa wani in baya ƙaunar wani sai ya ce wani informa ne, sai a zo a kashe shi, mutane su ta duka. Wani ma in baya ƙaunar wani sai ya ce mishi ya zagi annabi. Wallahi jama'a, in kai wani ƙarya kace ya zagi annabi aka kashe shi, ko kace informa ne aka kashe shi, ko kace Boko Haram ne aka kashe shi, wallahi jininsa yana wuyanka. Shi yasa Ibn al-Arabi yake cewa Allah ya haramta kashe dabba babu haƙƙi, kuma ya alƙawarin narkon azaba ga wanda ya kashe dabba ba da haƙƙi ba. Me ya tsammanin ka ga wanda ya kashe mutum ko da ba musulmi ba ne? Abinda wanda ba musulmi ba su ganewa, mu fa dan ka je yau ka kashe mutane arna, ba su ci maka ba, ba su sha maka ba, mu baka burge mu ba fa, baƙin jini ka shafa wa addinin mu, ba ka mana abin arziki ba. Da zuwa kai ka ce sun musulunta a hannunka, ka burge mu. Amma dan ka kashe su, ina ruwan mu? To ina ga wanda ya kashe musulmi, fa kaifa bil muslimi, ina ga wanda ya kashe musulmi, a musulmin ma fa kaifa bit taqiyyi salihi. Me tsammanin ka ga wanda ya kashe mutumin kirki salihi? Wai ba wanda ya kamata a kashe sai Malam Albani. Ka ji ikon Allah, wai babu wanda aka ga zamansa a bayan ƙasa akwai matsala a kau da shi sai Malam Albani, sai Malam Ja'far, sai Malam Ɗame Shiya. Malam, za ka san muna cikin wani irin tarnaƙi. Waɗannan bayan Allah taƙiyan bayi wanda rayuwar Malam Ja'far rayuwar shi fa ta ƙare ne a addini, daga ɗalibtaka sai koyarwa sai fatawa. Da Malam Ja'far ya kawo yanzu, to fa ganin shi za ka yi cikin aiki ko da yaushe, ba ya da hutu, muhadara can, lacca can, kaza can, daura can, abin da yake kenan.
Malam Albani ba inda yake tsoma kafa face ba aikin addini kashi ba, inda yake tsoma kafa. Amma sai aka ga cewa su ya dace a kauda, a kauda su. Wai idan an kauda su za a huta. Aiko an huta, an huta ko an huta. Mu je zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.